Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani mummunan hari da 'yan ta'adda suka kai ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda suka kashe wani babba a ƙasar Jamhuriyar Nijar tare da iyalansa, wanda za mu kawo muku cikakken rahoton domin ku saurara ku ji yadda wannan lamari ya kasance, wanda a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar tana cikin wani hali. Babu shakka wannan kisa da 'yan ta'adda suka yi ya yi matuƙar girgiza mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu dangane da wannan lamari. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani labari da yake ta yawo a kafofin sada zumunta dangane da harin da wasu 'yan ta'adda suka kai ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka wannan hari ya yi asarar rayuka da yawa. Haka zalika wannan abin da ya faru a ƙasar Jamhuriyar Nijar, za mu iya cewa lamari ne wanda ya kamata a ce 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar su ƙara kula da fannin tsaro da kuma yadda 'yan ta'adda suke kawo musu hari a kodayaushe. Wannan harin da suka kawo sun kashe wani babba a ƙasar Jamhuriyar Nijar tare da iyalansa gaba ɗaya, wanda wannan kisa da aka yi ya yi matuƙar tasharwa da mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar hankali sakamakon yadda wannan al'amari ya kasance. Inda a yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wannan lamari ya kasance dangane da wannan mummunan harin da 'yan ta'adda suka kawo ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, har suka yi nasarar kashe wannan babban a ƙasar Jamhuriyar Nijar tare da iyalansa. Muna fatan Allah ya tona asirinsu kuma Allah ya kawo ƙarshensu, amin summa amin. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara domin ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.
Ta shugaban gundumar Torodi, Kaftin Shebu Mali, tare da iyalansa da aka yi a wannan rana ta Talata 6 ga watan Janairu 2026 ya samu halartar dubban al'umma a nan babban birnin Yamai a makwantayya ta musulmai da ke nan unguwar Yantala. An samu halartar tsohon shugaban ƙasar Nijar, Janar Salifou Jibo, da ministan tsaron ƙasa Janar Salihu Modi, da ministan cikin gida Janar Mohamed Toumba, da shugaban majalisar tuntuɓar juna ta CCR Dr. Mahmud Haruna Jingarai, da jami'an gwamnati, 'yan uwa da abokan arziki da suka zo domin ma gawawwakin kallo na ƙarshe, biyo bayan rasa rayukansu da suka yi a wani hari na ta'addanci na ranar 5 ga watan Janairun wannan shekara ta 2026. Harin da ya sanadiyar mutuwar Kaftin Shebu Mali, shugaban gundumar Torodi, tare da wasu daga cikin iyalansa, wanda mutum ɗaya ya saura daga cikin iyansa. Bayan sallar da aka yi musu ta jana'iza, an ɗauki gawawwakinsu domin zuwa da su gidansu na ƙarshe cikin alhini da juyayi a huskokin 'yan uwa da abokan arziki.
Aka sa su a cikin kabarinsu.
من قتل دون ماله فهو شهيد.
An dai naɗa Kaftin Shebu Mali a matsayin shugaban gundumar Torodi, cewa da Préfet, a ranar 26 ga watan Agustan 2023, wanda ya ba da gudunmuwa wajen tsaron wannan ƙasa tamu ta Nijar da gudanar da aiki na gari, musamman ma akan nauyin da aka ɗora masa, har zuwa ranar 5 ga watan Janairu wannan shekara ta 2026 da Allah ya karɓi ransa tare da iyalansa, biyo bayan wannan kazaman harin da 'yan ta'adda suka kai musu. Mutum ɗaya daga cikin iyansa shi kawai ya saura. Allah shi gafarta ma mahaifanka, ya sa aljanna ce makoma a gare su. Aikin da suka yi na tsaron ƙasa da kare martabar wannan ƙasa tamu ta Nijar, Ubangiji Allah shi sa shi cikin mizanin su na ƙwarai. Allah Ubangiji ya gafarta musu, ya baka haƙuri, ya sa aljanna ce makoma zuwa ga mahaifanka da 'yan uwanka. Da hakan muke baka haƙuri cewa hanya ce wadda Allah ya ce dukkaninmu sai mun mutu a kowane hali, kuma lokacin su ne yayi, mu ma muna kan hanya yadda kai ma za ka zo ka tarar da su. Ubangiji Allah ya sa idan tamu ta zo mu cika da imani. Tabbas mahaifanka ka rasa su, amma ka rasa su ne ta hanyar ba da gudunmuwa wajen kare martaba ta wannan ƙasa tamu ta Nijar, kuma tabbas shahada ce a gare su. Allah shi gafarta musu, amin summa amin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Ubangiji Allah, ga mu mun kai kukan mu gare ka, abin nan ya hi ƙarhin mu. Allah, wa'innan mutanen da masu sa su da su kansu, Ubangiji Allah ka tsine musu albarka, ka tona musu asiri. Ya Allah, ga sunan da sunan musuluncinka suna zuwa suna ta'addanci, suna kashe musulmai, kuma su ce musulunci ya ce, alhalin su Yahuda ke sa su. Wannan préfet ne guda na Torodi aka kashe, gashi nan Torodi département ce guda a jihar Tillabéri. Suka shigo jihar da ba a hawa motuna, suka shigo da motuna, 'yan ƙauyuka, 'yan ina ne, duka suna gani, har aka je gidan préfet aka kashe shi ba tare da 'yan gari sun ba da haɗin kai ga wannan ba. Ina mamakin a ce 'yan ta'adda su shigo gari su kashe mutum, wai kuma babu wanda ya gansu har su wuta. In ikuna ba su gansu ba, 'yan gari ko ina suke tsaya? Wa'annan ikuna da ake kaiwa wa duk dan suna tarewa ne, zaman da suke a wurin ku ne suke tarewa. Rundunonin nan ni da aka haɗa wai 5,000 ne ko na ina na IOS, dan Allah ina ne suke? Ka aje Mali su ma ta mun wayo, ta kwashe su ta kai su yankin Kidal, su sai an kare da su. Ubangiji Allah ya ji kanka, Allah ya sada ka da rahama, kuma duk mai jin daɗin wannan abin da yake faruwa, Ubangiji Allah ka walakanta shi. Ku kuma 'yan wannan jiha, ku riƙa bari ana kashe ikuna, kuna gani motuna su riƙa zuwa suna kashe mutanen ku, ko kuma kuna ƙyale su. Abin da laushe cikin naɗi kai. An kashe shi, aka kashe matar shi, kuma aka kashe 'ya'yan shi. Wani irin walakanci ne wannan, wani irin cin mutunci ne wannan? Ƙasa guda a ce mutum kamar matsalar in nan nuna shi kuma yanzu TikTok sai su mun wannan. To Ubangiji Allah ya ji kanka da rahama, Allah ya sa ka huta.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda wannan 'yan ta'adda suka kawo wannan farmaki har suka yi nasarar kashe wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar ɗin, wanda babu shakka a halin yanzu mutane da yawa suna cikin alhini sakamakon irin abin da ya faru, wanda duk wanda ya tsaya ya saurara sai ya yi matuƙar tausayawa wannan mutumi tare da iyalansa wanda aka yi musu wannan kisan. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai? Haka zalika, wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, a kan matsalar tsaron da ake fama da ita a ƙasar ta Nijar, wanda babu shakka wannan matsalar tsaron tana da haɗi da waɗanda suke so su ga bayan ƙasar Nijar? Hakan ne yasa a yanzu haka mutane da yawa suke ganin cewa ya kamata a ce shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, ya ƙara kula wajen ganin cewa ya kare mutuncin ƙasar Nijar, domin idan ba haka ba, a halin yanzu wasu da yawa so suke kawai su ga bayan ƙasar Nijar ɗin.
Kuma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba muddin idan shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya kula da abubuwan da suke faruwa da kuma yadda mutane da yawa za su kawo ci gaba a fannin ƙasar Nijar ɗin. A halin yanzu, mai sauraro, mai za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai? Haka zalika, wace shawara za ka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani a kan wannan lamari? Haka zalika, muna fatan Allah ya ci gaba da tsare ƙasar Nijar ɗin, kuma Allah ya ci gaba da tsare mana ƙasashenmu gaba ɗaya. Allah ya tona asirin waɗannan 'yan ta'adda da suke irin waɗannan abubuwa waɗanda bai dace ba. Mutum yana zaune yana rayuwarsa cikin aminci, su zo su ɗauki rayuwarsa. A yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.